Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina ku Umar S. Calypso wanda kuka fi sani da Calypso Prime Ministry, wanda yake karatu akan abin da ya danganci rayuwar mutum bisa nazartar ababe kamar haka: tafin hannu, burji, ko kuma abin da yake da alaƙa da fuskar mutum, ko kuma wani babi na fanni na bincike na kwanan wata da inda aka haifi mutum. Duk wannan sukan ba da labari akan rayuwar mutum, sai dai abin da baka sani ba, aka ce rashin sani ya fi dare duhu. In ba ku manta ba, muna karatu akan abin da ya danganci burjai guda 12, wanda muna bayani akan burji ɗaya bayan ɗaya, muna faɗaɗa bayani a tattare da kowane burji. Ta inda a yanzu muna cikin karatu akan burjin sauro. Mun yi bayani na farko, na biyu, ga na uku da muka shigo kai a karatun burjin sauro. Ta inda za mu ji abubuwan da suka ƙunshe shi da labukan da suka danganci rayuwarsa. Wannan shine nutso da muka yi, saboda kogi-kogi ne wannan, hawa-hawa ne a karatun da muke. Mun yi matakin farko, mun yi na biyu, mun shigo nutso na mataki na uku. In ba ku manta ba, na ina yawan faɗan cewa a yi subscribing, a yi liking, kuma a yi share. Yawan subscribing da liking da kuke yi, da ko kuma in ce yawan subscribing da comment da kuke yi, shi ke yawan taimakawa akan kamfanin da suka ɗauki nauyin kawo shirin su ci gaba da ɗaukar nauyinsa. Kamar yadda na faɗa, kamfanin J Usas Property su suka ɗauki nauyin kawo muku wa'innan shirin. Har idan kuna following, kuna ganin abubuwan da nake, kuna jin daɗi, to a yi liking, a yi sharing. Idan a ɗaya daga cikin platforms ɗina ka kalli wannan bidiyon, za ka samu full videos ɗina a YouTube mai suna Ilimin Tafin Hannu TV channel. Nan ne YouTube ɗina, ban da wani YouTube da nake karatu akan abin da ya danganci wannan sai iya wannan, duk da ina da wasu channels ɗin daban bayan wannan ɗin, amma ban taɓa tallata muku su ba. Bayan haka, kamfanin J Usas Property, zan so a ce kuna contacting ɗinsu akan wani abu da kuke da buƙata, siye ko sayarwar fili ko gida ko wani abu da ke da kama da haka. Idan kun yi hakan, kun taimake ni ne kuma kun taimaka wa kanku ne. Idan wannan burjin ba naka ba ne, ta iya yiwuwa akwai ɗa da zaka haifa mai wannan burji, ta iya yiwuwa kuma akwai ɗan uwa da yake da wannan burji, ko kuma da kake tare da shi mai wannan burji. Ka tsaya ka saurara, da haka zai amfane ka. Sunan wannan shirin da muke yi, Ka San Kanka, Ka San Wace Irin Rayuwa Ta Dace da Kai, saboda gudun abin da zai je ya dawo. To, yau za mu shiga wasu abubuwa da yake tattare da burjin gidan biyu, wasu abubuwa da suke da shi wanda ba za su iya cire wani abu a tattare da rayuwarsu ba. Abu na farko, mutane da ba su da wayo sosai. Sauro ana iya mishi wayo sosai. Sauro shine Taurus. Ana iya mishi wayo sosai wajen tafiyar da rayuwa, ana iya cin nasarar wayo akan wannan abu, sai dai in ya girma, rayuwa ta gogar da shi, yake kasancewa mai wayo. Bayan haka, duk abin da za su yi sai sun gama. Wani abu ne shi ma na musamman akan tattare da sauro. Duk wani abu da in ya fara, sai ya kai shi ƙarshe. Bai taɓa ɗaukan ma abu ya tsaya, shi haka yake a tattare da shi. Amma kuma yakan tafi abu da a sanya, ko kuma abu ya ka ɗauki project ma ɗaukar mishi sama da watanni ko shekara. Abin da wasu za su iya yin shi a wata 2, wata 3, shi sauro zai iya ɗaukan shi a sannu a hankali ya sai ya kai shi wata 5, wata 6 ko ma shekara, amma kuma sai ya kai nasara kan wannan abu, sai ya cimma ƙarshen sa. Mutane da suna da lazy da wasa wajen yin abu, mutane da suna shagaltarwa, ko su fara abu su shagalta da wani abu, ko su fara abu su kasance shiru-shiru ga wannan abu, ko su fara abu su kasance ba su cika wani damuwa da gama shi akan lokaci ba. Yana kyau ka sa haka tattare da shi. Kuma mutane da suke da rashin kunya, da very rude, amma rashin kunya ba wai rashin kunya irin na faɗan magana mara kyau ba, ba kuma wai rashin kunya na wani abu, rashin kunya na wani abu na aikace. Sauro zai iya yin rawa a gaban surukansa. Kun ga wannan kamar a ce rashin kunya ne dai a taƙaice ta wata fuskar. Kuma sauro zai iya faɗan wani abu dai da ya shafi wa wani yake faɗa, amma zai iya rufe idon shi ya gaya wa. Misali, sauro yana tare da abokin shi, sai kuma abokin nashi akwai wani da yake jin kunyarsa a gurin. Ko da ya fahimci cewa ai wani ai kawun abokina ne, ko baban abokina ne, ko wani abokina ne haka, zai iya faɗan wani abun da shi wani aboki sai ya ji kunya, amma shi bai ji kunya ba. So su suna da irin wannan a bisa ɗabi'unsu. So bayan haka, mutane da ku samu cewa suna da son abin duniya da ƙyale-ƙyalen duniya, suna da wannan sosai. Sauro yana son gaye, ƙwalisa, yana son abin da ya shafi ƙyale-ƙyalen duniya. Sauro na da wannan ababi na burjai. Baya haka kuma sauro yana da kishi sosai. Daga cikin burjai, yana daga cikin burjin da suke da matuƙar kishi. Daɗin daɗa kuma sauro bai cika bacci da daddare ba, yana daga cikin ɗabi'unsu ne a wannan, ba wai ciwo ba ne ko rashin lafiya. Sauro a lokacin da kowa zai iya yin bacci, in kuka ga yayi bacci to ya gaji ne ko wani abu dai haka ne, amma ba ƙaramin abu ke sa sauro ya bacci da wuri ba. Abubuwa guda 10 da sauro yake ƙunshe da su, wanda abu ne da zaka so shi da tare da wani abubuwan, ko kuma shi zai so kanshi da wani abubuwan.
Kuma na faɗa cewa karatun namu duk inda ya zo kawai a saurare shi a hakan, saboda wani abun ba za a tsakaye ba, kawai za a faɗe shi direct a tsallake gurin. Na farko, sauro na son hugging and romance. Hugging and romance shine ɗan wasanni haka, misali macen sauro, ba kuma na baku dama wai ku yi hakan ba ne. Idan kana da mace mai burjin sauro ko kina da namiji mai burjin sauro, yana sa a dinga ɗan rungume shi, ana ɗan sumbatan sa haka, yana son wannan. Kuma ko da yaro ne sauro, ana ɗan rungumar shi, ana ɗan sumbatan shi haka, yana son wannan abun, yana kuma taimaka masa. Bayan haka, yana son cin abinci mai daɗi. In mijinki sauro ne, in baki iya girki ba, ki koyi girki sosai. Girki kaɗai zai iya riƙe ki a gidan sauro. Kuma ki sani, idan kai namijin sauro ne zaka auri mace, ka auri wacce bata iya girki, yawwa. Duk da dai mun faɗi burjin da ya dace ku aura a bayan bidiyon da muka yi magana. Bayan abinci mai daɗi, sauro yana da son ƙwarewa a yin abubuwa. Bayan haka kuma mutum ne da yake godiya idan aka yi masa abu, yana da nuna yaba, kuma yana da halacci, ɗan halak ne. Bayan haka mutum ne mai son gaskiya da aiki da ita. Saurin yana tare da kai, yana tare da kai da zuciya ɗaya ne, bai ma ɓoye-ɓoye, kuma zai faɗa ma gaskiya. Kuma saurin mutum ne da ke son hira, Taurus kenan, yana da son hira, amma kuma ba wai shi ke son yawan surutu ko yawan hiran ba fa. Yana son hira ne, a ta bashi hira, ana bashi labari kaza da labari kaza. Kuma sauri ya iya tsara zance kamar yadda nake faɗa. Bayan haka mutum ne da yake iya fahimtar abu zai iya faruwa ko zai iya afkuwa. Idan kana tare da sauro, ko da ka mai laƙwa-laƙwa akan abu, zai iya fahimta, kuma ko da ka mai zagaye akan abu, zai iya ganewa. Kuma ko da ba a wannan ba, ko da a karatun da ya fi fahimta ne ko ya fi zurfi a kai, zai iya fahimtar wasu abubuwa da suke da alaƙa da wannan karatun. Sauro yana da wannan. Bayan haka mutum ne da yake da hankali, kuma mutum ne mai nutsuwa, mutum ne kuma da ke son mutum mai hankali. Sauro bai son rayuwa da mutum shashasha ko soko ko sususu, bai son wannan. Mutum ne da yake son rayuwa da mutane masu hankali da nutsuwa. Bayan haka mutane da suke son zaman lafiya da romance, ko in ce romantic phase. Abin nufi a nan shine yana son zaman lafiya da nutsuwa da kuma abin da zai sa shi annashuwa da jin daɗi. Yawwa, sauro yana da wannan. Bayan haka mutum ne da yake son ƙwarara gwiwa, yana son kana tare shi ka dinga ƙarfafa mai gwiwa, kana nuna mai cewa kai kai kaza, ka dinga kaza, kai ka dinga ƙarfafa mishi gwiwa. Sauro yana son wannan, wannan yana taimaka masa. Sai kuma abubuwa 10 na musamman da suke da shi. Wa'innan na musamman ne a tattare da su. Abu na farko shine a mutum ne da is very strong in every situation. Abin nufi a nan shine duk wani kowane irin rayuwa sauro zai iya maka ita. Ai sauro muna siffata shi a matsayin bijimin saniya ne. In ko ɗauki bijimin saniya, zai iya rayuwa a sanyi, a zafi, a dusar ƙanƙara, a ina, a duk zai iya rayuwa a kowane guri. To shi ma haka yake a reality, a mutum ne da zai iya jure rayuwa a kowane babi, mutum ne mai irin wannan. Kuma ko mace sauro za ta iya jure rayuwar talauci, za ta iya jure rayuwar arziki, za ta iya kowane irin rayuwa ta iya jurewa. Haka shi ma namijin sauro, su suna da wannan sosai. Abu na biyu, realistic, tsayawa akan gaskiya. In ya kafe akan gaskiyan shi, shi fa akan haka yake, no matter how, sai dai kai kai haƙuri ko kuma a canja wannan topic ɗin. Abu na gaba shine they are very sensible, mutane da suke da nutsuwa, ko in ce mutane da suke da hankali. Baya haka kuma they are very very honest, mutane da suke son gaskiya da kuma a faɗan abin da yake gaskiya. Sauro yana da wannan a tattare da rayuwar shi. Bayan haka they are very loyal till end. Abin nufi a nan shine mutane ne da idan sun amince da kai, in sun yarda da kai, to sun yarda da kai ne. In sun amince da kai, sun amince da kai ne 100%. Sauro yana da wannan. Bayan haka kuma wonderful six sense. Aka ce six sense, abin nufi a nan shine saurin ganin ƙarya idan aka maka, ko kuma saurin fahimtar gaskiyan abu, ko kuma saurin gane abu. Ma'ana wata hikima ce ta musamman da ba kowa yake da shi ba, shine six sense. Yawwa, abin nufi kenan. Abu na gaba, focus. Suna da focus. In ya focusing akan abu, to yana so ya cimma buri wani abu ne. In ya mai da hankali akan abu, to yana so ya samu nasara kan wani abu ne. Sauro yana da wannan. Bayan haka kuma shine a reliable, shine dogaro da kai. Sauro yana dogaro da kai sosai. Bayan kuma haka is a great advisor, shine mutum ne wanda ya iya ba da shawara sosai. Don haka aikin hukuma zai iya kyau da sauro, aikin alƙalanci ma zai iya yin kyau da shi. Abu na gaba kuma da sauro yake ƙwarewa kai shine seek for perfection. A kowane abu yana ƙoƙarin ganin cewa ya ƙware ne ko ya zama ƙwararre a wannan field ɗin, ko kuma ya ga cewa ba a ga gazawarsa ba.
Sauro duk yana da wa'innan abubuwan a tattare da shi. Sai kuma me? Biggest problem of Taurus. Abin nufi a nan shine babban matsalansa. Idan ka san babban matsalan nashi, za ka iya ƙoƙarin iya zama da shi a rayuwa. Suna da saurin canza ra'ayi akan abu, ba kamar Jauza'u ba. Jauza'u shaf shaf zai canza ra'ayi, amma shi Sauro in ya kafe akan ra'ayi abu sai ya yi shi. In kuma ya canja ya ce wallahi ba zai ba, to ba zai yi ba fa. Shi yana da wannan, Sauro na da wani a rayuwar shi. Baya haka kuma tsoron rashin yin abu, Sauro yana da wannan. Ko zai yi abu zai cire tsoro, tsoron rashin sani akan yin abu. Abin nufi a nan shine Sauro a nan zai iya kasancewa mutum ne da zai iya sa abu fahimtar shi ba akan yadda abu yake a daidai ba, kuma zai iya kafewa akan haka. Kun ga abun matsala ne akan haka. Baya haka kuma Sauro zai iya zamto cewa zai ji tsoron ya koyi abu, to in ya sa tsoron nan to gaskiya zai wuya yayi wannan abu. Baya haka kuma taurin kai, taurin kai abu ne mai sai a hankali. Sai kuma sa abu a zuciya, yana da wannan, ya sa abu a zuciya ya saka kenan. In ko Sauro ya saka a zuciya cewa yana ƙaunan ka ko yana yin ka, to yana yin ka ne, yana ƙaunan ka ne. Bayan haka kuma suna da saurin irin saurin yadda, kuma suna da irin saurin shiga damuwa a tattare da bayan rayuwa. Abin nufi a nan shine saurin yadda na iya zama damuwa a wajen mutum mai burjin Sauro. Kun gane? Yana da irin saurin yadda da mutum, saurin yaddan kuma yakan iya ja mishi matsala ko damuwa a tattare da rayuwa. Yanzu sai mu ji kuma fuska fuska tattare da shi. Muna kiran shi da Turanci shine decant. Abin nufi a nan shine kowane burji yana da fuska fuska. A sunan mutum da sunan mahaifiya kai amfani ka cire da uku uku, in ɗaya ta rage ana cewa kana da fuska ɗaya, fuska ta ɗaya kenan. Idan biyu ta rage ana cewa kana fuska ta biyu, in uku ne ana cewa kana fuska ta uku. To amma a date of birth ba haka yake ba. Mutumin da aka haife shi daga 1 ga watan April zuwa a no sorry 20 ga watan April zuwa 30 ga watan April yana cikin fuska ta ɗaya. 20 zuwa 30 kana fuska ta ɗaya, cikin kwanaki 10 na aka haife ka kana Sauro amma fuska ta ɗaya. Wannan yana ɗauke da burjin Zara ne, shi yasa zai kasance mutum ne mai son soyayya, mutum ne da ke son ƙyale-ƙyale, mutum ne da ke son kasancewa cikin zama farin ciki ko kuma yana cikin rayuwar farin ciki, wanda yake fuska ta ɗaya kenan, mai burjin Sauro a wannan babi. Mai burjin Sauro a fuska ta biyu shine wanda aka haife shi May 1 ga wata zuwa May 10 ga wata. To in ka kasance a wannan tsakakanin lokacin ne kana fuska ta biyu. Shi kuma wannan Uɗaridu, Mercury, sorry, Mercury take ɗauke da kai, ba Uɗaridu ba, Mercury ita take ƙunshe da wannan tauraro, take ɗauke da burjinka. A wannan lokaci za ka kasance irin mutumin da in ya fara abu zai ƙoƙarin ganin cewa ya gama. Iya mai da hankali wajen tafiyar da lamari, zai ga cewa ya tafi da shi daidai. A Mercury ita ce Uɗaridu kamar da yake a na Larabci, Uɗaridu ita ce Mercury, ita kuma Venus ita ce a Zahra. So a mai fuska ta biyu nan zai kasance mutum ne wanda ya iya magana, mutum ne mai yawan surutu, mutum ne mai son aikata abin da abu a zahiri, kuma mutum ne mai buɗaɗɗiyar zuciya, bai da ɓoye-ɓoye akan tafiyar da lamari ko akan yin abu. Sai kuma fuska ta uku shine wanda aka haife shi 11 ga watan Mai zuwa 20 ga watan Mai. In an haife ka a wannan lokaci ka kasance mai burjin Sauro fuska ta uku. Shi kuma wannan mai burjin Saturn ita ta ɗauke shi. Saturn shine burjin da ke shine wanda yake tsakanin sorry, Saturn shine Zuhal, tsakanin 11 zuwa 20, mai fuska ta uku kenan. Yana ɗauke da tauraron Saturn a Zuhal ko. To zai kasance mutum mai rashin haƙuri, kuma zai kasance mutumin da yake ɗaukar lokaci wajen yin abu, kuma zai kasance mutumin da yake da nutsuwa wajen son cimma nasarar rayuwarsa. Shine mai fuska ta uku kenan. Sai gaba kuma sai mu ƙara jin kuma abubuwan da ya ƙunshi burjin Sauro ɗin. Kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing a YouTube channel. Bayan haka ku yi je ku following Facebook page, sai kuma me ma TikTok page ɗin J Usas Property Service. Siyan fili ko gida ko kadara, ku tuntuɓe su, za ku samu kai tsaye. Ni ne naku Umar S. Calypso. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.